Suka zama masu tuba daga dukkan ayyukan sabo da kuma aikata ayyuka na ƙwarai wanda suke janyo yardan Allah. Ula'ika ashabul janna hum fiha khalidun, wa'annan su ne ma'abuta aljanna masu dawama a ciki idan sun shiga. Idan ka duba, wannan sifa ce ta mu'minai, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna aiki na ƙwarai, suna tuba daga zunubai, kuma suna ta hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na yau za mu tashi masalul fariqain.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع.
Na'am.
هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون؟
بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya sifanta mana kafirai a farko da muminai, sai yake ƙara ba da misali, yake fito da abin a fili, saboda Allah gwadon iya misali ne. Ya ce matsalul fariqain, ya ce misalin wannan wato firka guda biyu ta mutane nau'i biyu, wato al'ummar kafirai da kuma jama'ar muminai, su ne fariqain, jama'a nau'i biyu. Ya ce misalin su kala'ame wala sami, wala sami ko ya ce kamar misalin a'ma ne, makaho, kurma. Ya ce kamar mutum ne gashi makaho kuma kurma, wala sami Wal basir was sami ko da kuma wanda gashi yana gani kuma yana ji.
والبصير.
Mutane ne guda biyu, ɗaya makaho ne kurma a daidai lokaci ɗaya. Shi kurma ne kuma shi makaho ne. Sannan ga wani a gefe yana ji yana gani. Sai Allah ya ce hal yastawiyani masala, ce misalin waɗannan mutane guda biyu, da kurma makaho lokaci ɗaya da kuma mai ji da gani lokaci ɗaya, misalin su zai iya daidaituwa? Amsa shine a'a. Sai Allah ce afala tazakkarun, me yasa ba za ku yi tuntuntuni cikin lamarin Ubangiji ba? Ana karanta bi ziyarati ta'i, afala tatazakkarun fil asli, a cikin asalin qira'a din. Sai aka idgamu ta'u fit ta, afala tazakkarun. Idan ka duba anan, Allah ya sifanta kafirai mushrikai da summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Su kurame ne kuma su makafi ne kuma mahaukata ne. Ga su kurame, ga su makafi, ga su ba su da hankali. Allah ya sifanta muminai da cewa su ne masu ji kuma masu gani. Abin da yasa Allah ya sifanta waɗancan da waccan sifar, kunnuwan da aka ba su, ba su da lokacin sauraron gaskiya bare su yi aiki da ita. Sai Allah ya ambaci wannan kunnuwan da kurame. Idan da aka ba su, ba shi da lokacin kallon gaskiya bare ya fahimce ta yi aiki da ita. Sai Allah ya ambaci ganin da makanta. Su kuma waɗannan kunnuwan da aka ba su suna ji, suna sauraro kuma suna fahimta. Idanuwan da aka ba su suna kallo, suna ganewa kuma suna yin tafakkuri, suna yin imani. Sai Allah ya ambace su da masu ji da gani. Waɗancan kuma da ba sa ganewa, ba sa yin imani, sai Allah ya ambace su da kurame makafi kuma. Allah ce sai ce to haka misalin mumine yake da misalin kafirai. Shin wai za su daidaita cikin masaltawa? Ai amsa shine ba za su taɓa yin daidai ba. Sai Allah ce to tan me ba za ku taɓa yin tuntuntuni cikin lamarin Ubangiji ba?
Allah.
Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. An ba wa annabi kissoshi guda bakwai a cikin wannan sura mai albarka. Labarin annabawa guda bakwai. In mun manta ba, a farkon sadarin wannan sura mun ambata haka, mun ce sura ta fara da kisar Annabi Nuhu. To anan Allah subhanahu wataala sai yake rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da irin abubuwan da mushrikai suke aikatawa manzon Allah na baƙaƙen maganganu da cutarwa da aibatawa da tsangwama da dukkan wasu abubuwa wanda ba su da ainihin muhimmanci a cikin rayuwa a jingina mutum da su, mushrikan Makka suna jingina manzon Allah. Shi ne Allah sai yake rarrashin annabinsa sallallahu alaihi wasallama domin ya bashi kissar Annabi Nuhu, kuma ya labarta masa cewa duk irin abin da mutanen Makkan nan suke yi gare shi na nuna kiyayya da tsangwama, ai an yi wa wasu annabawa kafin shi. Don haka ka ji labarin Annabi Nuhu. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an yatihim azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin an ubudu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yakirkum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Can a cikin Suratul Nuh ko? To a nan Allah sai yake cewa wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Da ya je ya same su, ya Rasulullah, ba za ka ji abin da ya gaya musu. Kalmar da ya ce da su, inni lakum nasirun mubin. Ya ku mutane na, lalle ni mai gargaɗi ne a gare ku a bayyane, ba kwana-kwana ba munafurci. Ni ina gargaɗin ku da ainihin barin bautar wani Allah wanda ba Allah ba. Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah ya aiko shi wannan duniyan, ya rayu shekara 960 a wani ruwayar ta malaman tarihi. A wani ruwayar malaman tarihi sun ce a 930 Annabi Adamu ya rayu a wannan duniyar. Bayan wucewar Annabi Adam sai da aka samu karni 10. In ka ɗauki karni a matsayin shekara 100 100, sai da aka rayu shekara 1000 bayan Annabi Adam ba a taɓa bauta wa wani ba sai Allah.
Allahu.
Bayan Annabi Adam ɗin nan aka samu ɗansa na ƙarshe, shine Annabi Shi'isu, wanda shine ɗan autan Annabi Adam wanda aka haife shi ba tare da abokin aihuwa ba, shi kaɗai ne, ba Hassan da Husaini ba. Shine cikon ɗan Annabi Adam na 41. Bayan wucewar Annabi Shi'isu ya haifi ƴaƴaye. Daga cikin ƴaƴayensa wato akwai Mahalayil ɗan Shi'isu, jikan Annabi Adam. Shi kuma akwai ɗansa sunansa Yardu ɗan Mahalayil. To Yardu ɗin nan shine mahaifin Annabi Idrisu. Shi kuma Annabi Idrisu shine jaddu Abi Nuhin, shine kakan baban Annabi Nuhu.
Allahu akbar.
To tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu akwai shekara 2300 da wani abubuwa. Da sana Annabi Nuhu ya zo ya rayu a cikin wannan al'ummatan shekara 950 iya shekarun wa'azi. Sannan ga shekarun da ya yi kafin shekarun wa'azi. Sannan bayan an yi tufa da an ɗauke, ya rayu shekara 330 da wani abu bayan ɗaukewar ruwan tufana. To kaga idan ka duba tsakanin saukar Annabi Adam da saukar Annabi Nuhu da ɗaukewar ruwan tufana da wafatin Annabi Nuhu, an samu kusan shekara 3000 ba kaɗan. To sanar daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Hodin nan ma akwai ɗaruruwan shekaru, don malaman tarihi sun ce ƙurun ƙurun, an rayu wato ƙarnuka, ƙarnoni daban-daban masu yawa kafin Annabi Nuhu, har ma ba su iya ƙididdige adadin shekaru ba tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Hud. Sannan a ƙara samun shekaru wato tsakanin Annabi Hud da Annabi Saleh. Abinda dai malaman tarihi suka iya tabbatarwa, sun ce daga Annabi Nuhu can zuwa Annabi Ibrahim nan ma akwai shekara 2300 da wani abu. To kaga kuma daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Yusuf shekara 300 ne da wani abu. Daga Annabi Yusuf zuwa Annabi Musa shekara 500 da wani abu. Sai zama daga Annabi Musa zuwa Annabi Ibrahim akwai shekara 900. Mun gane ko? To Annabi Nuhu nan ya rayu shekara 950 iya shekarun wa'azi. Bayan shekarun nan da ya yi, an yi ruwan dufa da an ɗauke, kamar yadda tarihin zai zo gaba, ya ƙara shekara 330 da wani abu, sannan ya yi wafati ya bar duniyan nan.
Allahu.
To abin da ya fara kiran mutanensa, ya qaumi inni lakum nazirun mubin. Wato walaqad zamunu wa la qawmi inni lakum nazirun mubin Allah ta'budu illa Allah inni akafu alaikum azaba yawmin alim. Don haka ku mutane na, ina kiran ku, ina umartar ku da cewa kada ku bauta wa kowane irin abin bauta sai Allah. Daga zamanin Annabi Nuhu ne aka fara bautar wani Allah wanda ba Allah ba. Sai Allah ya aiko shi ya jaddada tauhidi a lokacin da tauhidi ya lalace.
Annabi Nuhu shine mursali na farko wanda ya kira zuwa ga dawowa da asalin tauhidi. Sai ya fara kiransu cewa kada su bauta wa kowa sai Allah. Na inni akafu alaikum azaba yawmin alim, saboda ni ina jiye muku tsoron azaba ta wani rana mai raɗaɗi, ita ce ranar alkiyama.
Allah.
Na'am.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نري لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نري لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Kaji abin da suka ce. Al'adar mutanen gari, shugabanni a kowane gari, idan wani bakon al'amari ya zo masu, nan take shugaba sai ya kira jama'arsa, ya kira, misali a yanzu a zamanance, da wani abu ya faru a gari, sai sarki ya kira manya-manyan 'yan fada sarki wanda ake ce da su kingmakers, sai fara tattauna da su matakin farko. Na biyu, sai ya kira malaman gari da sauran attajiran gari da kuma sauran masu riƙe da mukamai na cikin gari, sai a zauna da su a tattauna don nema wa mai ƙasa mafita. To waɗannan ɗin da sarki su ne almala'u. To a nan haka ya faru, suna cikin bautar wani Allah wanda ba bauta ba Allah ba a matsayin dodanni, su ne Yahusa wa Ya'uka wa Nasra. Allah sai ya aiko ɗa daga cikin ɗansu, shine Annabi Nuhu, yana ce da su: ya qaumi inni lakum nazirun mubin Allah ta'budu illa inni akafu alaikum azab yawmin alim. Fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manya manyan garin nan daga cikin kafirai, daga cikin mutanen Annabi Nuhu, nan take aka kira conference meeting cewa abu a tattauna. Nuhu ya zo da sabuwar magana, ya ce duka wannan ababen bautar ba su ne ababen bauta ba, a'a, abin bauta ɗaya ne, shine wani wanda ya ce shi ya aiko shi a matsayin shine Allah, shine za a bautawa. Ya kuke gani, me za a ɗauka, wani irin mataki za a ɗauka da Nuhu? Sannan za a yarda da shi ne ko kuma za a yaƙe shi, ko kuma za a mayar masa abin da ya zo da shi na wannan kira da yake? To amsa da suka bayar, qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi, wannan manya manyan gari daga cikin mutanen Annabi Nuhu sai suka ce: ma nareka illa basharan mithlana. Sai aka kira Nuhu aka zaunar da shi a fada. Kai ya zaka ce kana magana da Allah har Allah ya aiko ma saƙon wani abin, wani addini daban, tare da cewa mu ba ma ganin ka wani abu na daban illa mutum irin mu? Ai in Allah zai aiko, ba kai zai aiko ba, sai ya aiko mala'ika ko ya aiko wani mutum wanda ba irin kiran mu ba. Amma mun san ka, a haife ka a cikin mu, ka tashi a garin mu, kuma ka zo kawai sama da ka ce kana magana da Allah har ya ce ga wani sabon addini, mu bar abin da muka samu iyaye da kakanni suna bautawa. Ma nareka illa basharan mithlana, sannan wa ma nareka tabaka illa alladhina humu araziluna badiyar rai. Ko bayan nan ma waɗanda ma suke biye da kai ko da yaushe ba ma ganin su wasu mutanen kirki Allah illa iyaka makaskanta, talakawa ne, wato masu ƙauyancin tunani, masu wawan tunani, ba wasu wayayyu ba. Kamar yanzu mutum ne idan ya sha ilimin zamani ya kai barkaro, irin yan boko aƙidan nan wanda shi boko kawai sani ba addini ba. Kaza akwai ɗan boko addini, akwai ɗan boko aƙida. Shi ɗan boko addini shi da wanda ya ɗauki karatun boko abin neman abinci, kuma gefe ɗaya yana karatun addini kuma yana fifita addininsa. Akwai kuma ɗan boko aƙida wanda shi yana kallon ka in ma ba kai boko ba kamar ma kai ka zo yawon banza duniya ne, kamar ka zo yawon banza duniya ne. Yadda za ka ɗauki Alƙur'ani ka dinga takara safe da ba haka yake takarar jarida. Eh, duk kamfanonin jarida sun san gidansa, da ta fito za a kawo ajima. Aikin sake na nabarin jarida, in ka rutsa da shi ko Fatiha bai iya ba. Akwai irin wannan. To irin wannan idan suka ganka kana karanta Alƙur'ani ko kullum kana tare da malaman addini, to sai su dinga ganin kai wawa ne, baka waye ba, tunda kullum kai almajiri ne cikin almajirai talakawa da mutanen da ba masu kuɗi ba, ba wani honorable a cikin ku, ba wani alhaji ne wanda ya fi ƙarfin biliyoyi, babu wani mai faɗa aji a cikin ku, daga kai dai da kai ma ba mai faɗa aji ba, sai na tare da kai waɗanda su ma ba masu faɗa aji ba. To.
Haka suka goranta wa Annabi Nuhu cewa ta ya za a yi ka ce mana Allah ya turo ka bayan ba ma kallon ka a matsayin wani mutum na daban face sai mutum irin mu, kuma waɗanda suke tare da kai suke nuna cewa su suke gasgata ka, ba ma ganin sai wasu makaskanta waɗanda suke da ƙauyancin tunani. Na wa ma naraka tabaka illa allazina arazuna ba'diyar rai bal nazunnukum kazibin. Kai, muna da tabbatar cewa ku fa Annabi Nuhu da kai da mutanen naka kawai ƙarya kuke, ba wani Allah da ya turo ku.
Wa ma nara lakum alayna.
Wa ma nara lakum alaina min fadl. Gashi ko ba ma ganin wani falala tafi bigo tare da ku, ba ku fi mu arziki ba, ba ku fi mu ƴaƴa ba, ba ku fi mu asali ba, ba ku fi mu mulki ba, babu wani abu na falala da ka fi mu. Hasali ma wannan falalar mu muke da ita, mu muke da mulki, mu muke da kuɗi, mu muke da yawan ƴaƴaye, mu muke da kaza, muke da kaza, muke da kaza. Ba wani falala da ka fi mu da ita. Mun gane ko? To har yanzu akwai wanda suke da aƙidar ba sa karɓar saƙo bakin malami sai malami mawadaci.
Ƙwarai kuwa.
Idan malami mai ƙyanƙareren gida da falleliyar mota ya faɗa, sai a ce kai, malam wani ne fa ya faɗa. Amma idan malami wanda yake yawo akan keke da tsumma a jikinsa, musamman in ya ci baki da goro, in ya ci goro bakin ma bai cika gogewa ba, to ko da gaskiya faɗa ya ce kai, rabu da shi da Allah. Kuma ko da gaskiya ne faɗa. Amma a ga malami da kankare da yan mota, kankare da gida da falleliyar shadda, ko ƙarya ya faɗa sai a ce sheik wane ne ba ko dokta wane ne. Saboda me? Kawai falala al'umma suke dubawa, ba mai faɗin abin da yake faɗa me yake cewa ba. Ba mu ga wani falala tare da kai ba, da kai da mabiyanka, ba ku da suturar kirki, ba ku da wani kuɗin kirki, kuma gobe ku ce Allah ne ya turo muku. Kai, muna da tabbacin ƙarya ma kuke, muna da tabbacin cewa ƙarya kake da kai da jama'a ka. Sai ce da su.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah yake ƙara bawa manzon Allah labarin yadda Annabi Nuhu yayi da jama'arsa. Duk abin da za a gaya maka da alaihi musallam, an gaya masu abin da yafi wannan aibi. A nan Annabi Nuhu sai yake cewa da su, ya komi, ya ku mutane na, araitum, ku bani labari to, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, abinda nake faɗa muku cewa Allah ya turo ni da addini na gaskiya, in har na kasance ina kan dalilai da hujjoji na gaskiya daga Ubangiji na, wa atani rahmatan min indihi, kuma lallai ina kan gaskiya din da dalilai daga Allah, kuma Allah ya bani rahma, shine annabta. Anan rahma shine annubuwa. Wa atani rahmatan min indihi, a'tani nubuwatan, Allah ya bani annabta. Fa amiyat alaikum anulzimkumuha, duk wannan ni'imar da Allah ya bani, ya bani rahma ta annabta, kuma shi ya aiko ne ya ce in zo muku wa'azi, amma duk da irin wannan falala da mutunci da ɗaukaka da Allah ya bani na cewa in kira ku zuwa ga rahamarsa, wato fa'amiyat alaikum, sai idanuwan fa'amiyat alaikum,
Anulzimukum.
Sai idanuwan ku ta makance, ta makance a kan ku gabarin ganin wannan rahama ɗin. Duk girman wannan rahamar, fa amiyat alaikum, ta makance a gare ku, ba kwa ganin rahama ɗin. Irin abin da Bahaushe ga cewa ga wani abu akan matar sarki, da ido da ta gani ko? Ga abin kusa kusa, ga rahamar Allah, Allah ya bani ta annabta, ga ni'ima ta risala, amma idanuwanku ta makance, hasada ta makantar da ku, girman kai da ɗagawa da giyar mulki da ƙarfin dukiya ya makantar da ku. To yanzu da jama'a ta, anulzimukumuha, tunda har ba ku gane ba wannan ni'imar ƙarara, mu za mu iya tilasta ku? Ai ba za mu iya lazamtar da ku akan ku yadda ba.
Tun daga rahama ta annabta, ga ni'ima ta risala ƙarara, na ce muku Allah ya ce, amma hasada da baƙin hali da giyan mulki ta makantar da idanuwanku har ba kwa ganin wannan girman rahama ɗin. To ni da jama'a ta za mu iya lazimtar da ku, za mu iya tilasta ku akan sai kun yadda? Ai ba za mu iya ba. Wa antum laha karihun, alhali kuma kuna masu tsananin kin haka. Abin ƙarara yake, rahama Allah a fili ta bayyana cewa ni annabin Allah ne daga Allah, ni mursali ne daga Allah, ina kiran ku ku zo ku bi Allah, amma idan ku ta makance saboda hasada da ɗagawa. To ba zan iya tilasta ku ne da jama'a ta ba, tunda alhali kuna cikin kin hakan, kun ki hakan. Wa antum laha karihun. Wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوم تجهلون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا. Ku sani fa ya ku mutane na, da na ce muku na zo muku da addini na Allah, addini na gaskiya, in ji Annabi Nuhu. Da na kira ku na ce ku zo ku bauta wa Allah, iya abin da na ce, ban ce ku bani dukiyar ku ba, ban ce ku sauka daga kan kujerun mulkin ku ku bani ba, ban ce ku bani suturar da zan sa a jikina ba, ban ce ku bani abin da zan ci a cikina ba. Kawai abin da na ce, ku bar bautar dodanni, ku zo ku bauta wa Ubangiji mahalicci. La as'alukum alaihi mala, ban roƙe ku kuɗi ba, ban ce ku san mun ƙwandala ba. La as'alukum alaihi mala, ban roƙe ku sisin kwabo ba. Ni dai abin da kawai na nema, ku daina bautar dodanni, ku bauta wa Ubangiji mahaliccinku. In ajriya illa alallah, aini ladata ba na neman lada a wajen kowa sai a wajen Ubangiji. Ni ban ce ku biya ni ba, a'a, a wajen Allah nake neman ladata. Kuma ku sani wannan ƙauyawan ko kuma talakawan waɗanda kuke cewa in kore su, ku ba za ku iya haɗa wajen zama da talakawa ba. Kun fi so a wajen ku zo ga cewa daga honorable wane sai alhaji wane, talakawan nan su koma can baya a dinga ture su. A'a, Annabi Nuhu ya ce a'a, wa ma ana bi taridil ladzina amanu innahum mulaqu rabbihim. Ni ba zan iya koran waɗannan waɗanda suka yi imani da ni ba. Ai su sun sami ubangijinsu cikin lamarin su, ko masu haɗuwa da Allah ne cikin dukkanin al'amarin su. Walakin ni arakum qauman tajhalun, ku sani cewa dai ni ina ganin ku mutane ne masu tsananin jahilci kawai.
Allahu
Kuna masu matsayin tsananin jahiltar lamarin Ubangiji.
Allahu akbar.
Eh, waɗannan ba zan iya kore ƙauya wannan ba, ba zan iya kore talaka wannan ba. A'a, ni suna wanda ni nasu ne.
Gaskiya.
Kuma su ne na Allah, sun riga sun sami yardan Allah. Eh, sun sami yardan Allah.
Allahu akbar.
San haka ba zan kore su ba. Addini na Allah ne, duk wanda ya shigo cikinsa to ya zo ya haɗu da talakawa, a haɗu a yi sallah kawai. Ku haɗa sahu da honorable da kuma kowane ne, komin kuɗin mai kuɗi, in an zo masallaci ɗaya ake, in an zo wajen wa'azi ɗaya ake. Ina fatan mun gane, ba zan iya korar su saboda ku ba.
Allahu akbar.
Amma tun da kun ƙi yadda, to ba komai ba ne ya sababa muku rashin yadda nan, saboda ku mutane ne masu jahiltar lamarin Ubangiji. Na'am.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Wa ya qaumi man yansuruni min Allah in taradtuhum afala tazakkarun. Wa ya qaumi, Annabi Nuhu ya ƙara juyowa cikin ban tausayi, ya kalli wannan manyan manyan shugabannin wanda suke cewa su ba za su iya haɗa wajen zama da talakawa masu wato 'yan ƙauye ba, a su ba za su iya ba.
Inda yana so a kori talakawan a basu wajen zama. Ya ce wa ya qaumi man yansuruni min Allah in tarattuhum, idan na kore su daga cikin wannan addini na Allah, na ce to su tafi, tun daga Alhaji wane ya zo, ga honorable wane ya zo, ku talakawa ku tafi. Nabi ya ce idan na kore su, ran da Allah ya kama ni da haƙƙin su, man yansuruni min Allah, wa zai taimake ni ya ƙwace ni? Wa zai iya tunkuɗe min azaba Allah idan ya kama ni? Na kori talakawa, na riƙe masu kuɗi, to wane ne zai ainihin bani kariya ran da Allah ya kama ni da laifin koran talakawan, ran da Allah ya kama ni da laifin haɗa kai da masu mulki? Idan ka duba ko yanzu a ƙasar nan akwai malaman da sun haɗa kai da shugabanni ana ta cin uban talaka.
Wallahi.
Wallahi irin abin da masu mulki suke a ƙasar nan, Allah ko rantsuwa kai babu kafara, akwai haɗin bakin wasu malaman, akwai haɗin bakin wasu malaman. Yanzu akwai malamin da ko yanka shi zaka yi da wuka a ce ya fito midiya ya faɗi laifin shugaban ƙasa ko gwamna, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Ko da sun yi laifin ƙarara, in an zo ya zama dole sai an yi maganar, sai an yi kauce-kauce, an yi kauce-kauce, sai an yi maganganu na lalashi. Ya kai shugaban ƙasa, ya kai shugaban ƙasa mai adalci, ya kai shugaban ƙasa mai son talakawa, ka tausaya wa talakawa. Ana faɗa ana rarrashin su sama da bakin su ɗaya. Ya kai gwamnan adalci, gwamnan talaka, gwamnan jiha kaza, ka tausaya wa mutanen garin, sai an yabe shi. Amma ba za a iya faɗin laifinsa ƙarara ba tare da yin togaciya ba, saboda mai bakin su ɗaya. Wallahi wallahi wasu daga cikin shugabannin Najeriya da malaman baki ɗaya ne, jirgi ɗaya ya ɗauko su, babu bambanci. Irin makarantun da 'ya'yayensu suke, makarantun iri ɗaya ne. 'Ya'yayen shugabannin suna London, suna America, suna ƙasashen waje suna karatu. Su ma irin 'ya'yayen wannan malaman suna can suna karatu. Gidan shugaban ƙasa da gwamna da minista da wane ne, babu, ba a ɗauke wuta kullum. NEPA ce 24 hours, wato solar ce 24 hours. Shi ma gidan malaman nan nasu 24 hours solar ce. Babu buƙatar maganar matsalar cefane ko matsalar ruwan sha ko matsalar wurin kwana a gidajen shugabannin nan. Su ma irin malaman nan masu ɗore masu gindi ba su da matsalar abinci ko abin sha ko wajen kwana. Jib jib suke hawa, su ma jib jib suke hawa. Irin shaddar nan ce mai madubi kamar ka kalli fuskarka a jikinsu, ita ma irin ta ce a jikinsu. Takalman su iri ɗaya, hulunan su iri ɗaya, agogunan su iri ɗaya, gidajen su iri ɗaya, motocin su iri ɗaya, kai hatta matan da suke aura iri ɗaya ne. Kuma yadda ka mai da hawa keke kamar wasa, haka suka mai da hawa jirage wasa zuwa ƙasashe, da su malamansu da su shugabannin. Mun gane ko? To saboda haka, ta ya za su yadda wannan gwamnatin ta rushe? Ta ya za su iya gaya wannan gwamnatin gaskiya? Ta ya za a yi su zaɓi talaka akan gwamnati? Ta ya za a yi su ce talaka yana da gaskiya, shugabanni ne ba su da gaskiya? Ta ya za a yi su yadda su gaya wa gwamnatin gaskiya? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi ne a nan Annabi Nuhu ya ce, in na haɗa kai da ku shugabanni na danne talakawan nan, wa zai taimake ni a gobe kiyama idan Allah ya kama ni? Don haka duk malamin da ya san bakin su ɗaya da shugabanni, duk malamin da ya san bakin su ɗaya da shugabanni wajen irin azabtarwar da ake mana mu 'yan Najeriya, to wa yake da shi wanda zai ƙwace shi idan Allah ya kama shi a gobe kiyama? Wa yake da shi wanda ba zai iya cewa shugabannin nan ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, ga haƙƙin da yake kanku na talakawa, ga abin da Allah zai tuhume ku a kai na haƙƙin talakawa? Duk shugaban da ka zaɓa, ka ce masa na dangwala maka, wannan dangwalan da kai, dukiyata amana, na baka amana dukiyata, lafiyata amana, raina amana, mutunci na amana, komai nawa na danka shi amana a hannunka, sai ka dangwala mar.
Shi kuma ya ce na ɗauka. To gobe kiyama dole sai an tuhume shi akan wannan amanar. To me yasa ba za mu zo mu haɗa kai, mu da ake ganin mu ne masu wa'azi, mu faɗa wa shugabannin nan gaskiya in har muna son su, cewa gobe kiyama idan Allah ya kama su ba wani masoyi da zai iya kwatar su a hannun Allah? Ga Annabi Nuhu ya gaya mana. Lokacin Annabi Nuhu, su ma shugabannin, sarakunan da manyan gari, manyan attajirai masu ƙara farashi sai yadda suka yanka, dama bakin su ɗaya, da manyan 'yan kasuwa da manyan shugabanni da manyan attajirai bakin su ɗaya. Wannan suna mulki suna matsawa, wannan suna saye suna sayarwa, su yi farashi yadda so ga dama, su ɗaga yadda suka so, su sauke yadda suka so. Idan ana so abu ya tsaya ₦10,000, lokaci ɗaya sai a buga shi 15,000. Da kun fara cace cace cace, zai dawo 14,000, 12,000, 13,000, 11,000. Dama 10 ake hari, ko bakin su ɗaya. In har ba a gaya masu gaskiya ba, gobe kiyama, kamar yadda Annabi Nuhu ya ce, wa zai taimake ni idan Allah ya kama ni na haɗa kai da ku shugabanni na cuci wa'annan talakawan 'yan ƙauye? Wa zai taimake ni? Babu. To har yau wannan ayar haka take. Duk wanda ya haɗa kai da shugabanni ya cutar da talakawa, malami ne, ɗan kasuwa ne, basarake ne, wallahi ba shi da mai taimakon tsaron da Allah ya kama shi a gobe kiyama. Afala tazakkarun? Don mai ba za ku yi tuntuntuni ba? A wani kiran ana karanta, wato ana karanta afala tazakkaruna bi idgami ta. Na'am.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
نعم.
Annabi Nuhu ya ce da kuke cewa ma naraka illa basharan mislana, mu ba ma kallon ka a matsayin wani abu daban sai mutum dan uwanmu. Ai wala aqulu lakum inni malak, dama da nazo kiran ku na ce muku ni mala'ika ne? Ai ban ce ni mala'ika ba ne. Ma ana illa basharun mislukum, kun san ni, kun san iyayena, kun san inda aka haife ni, ni mutum ne irin ku. Wala aqulu inni malak, ni ban ce muku ni mutum ba ne.
عندي خزائن الله.
Wala aqulu lakum indi khaza'inullah, da kuka cewa ma nara lakum alaina min fadl, ba mu ga wani falalar dukiya akan ku ba. Dama na ce muku indi khaza'inullah? Na ce muku taskar Allah tana hannuna ne, dukiyar Allah tana hannuna? Ai taskar Ubangiji tana hannun Allah, shi yake rabar da ta inda ya ga dama, ya ba wanda yake so. Ban ce muku ni mala'ika ba ne ba, sannan kuma ban ce taskar Allah tana hannuna ba. Ba ni nake hukunta taskar Ubangiji ba, shi yake raba ta gaba yanda ya so. Wala a'lamul ghaib, dama na ce muku na san abin da zai faru gobe? Awa, ni ban ce muku na san gaibi ba. Ai gaibi yana ga Allah, shi yake sanar da wanda ya so cikin iliminsa. Duk wanda ka ji an ce ya san gaibu, Allah ne ya sanar da shi abin da ya so cikin iliminsa. Kuma dama gaibin hawa hawa ce. Akwai gaibin da Allah ya baro kan sani, ba wanda ya santa sai shi. Akwai gaibin da Allah ya sanar da annabawa umuma gaba ɗaya, ba wanda ya santa sai annabawa. Akwai gaibin da kuma ko kana annabi baka sani ba sai in matsayinka ya kai mursali. Akwai gaibin da Allah kuma bai sanarwa, ya sanarwa annabawa, ya baro kansa sani. Akwai wata iya annabawa ne suka sani, akwai wata a cikin annabawan sai mursalai. Sannan akwai gaibin da Allah ya keɓance ta, ba wanda ya santa sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har aka zo gaibin da aka yi barangata a cikin jama'a, ya zama kowa a gwargwadon matsayinsa akwai gaibin da Allah ya sanar da shi. Kowane mutum gwargwadon matsayinsa akwai gaibin da Allah ya sanar da shi. Dan yanzu misali, abin da kake da iliminsa, in ba da iliminsa, ni a waje na gaibu ne, kai kuma ba gaibu ba ne, don Allah ya sanar da kai gaibiyar wannan abin. Duk abin da ka sani kai ba gaibu ba ne a wajenka, an sanar da kai wannan gaibun. Amma ni da ban san abin ba, gaibu ne a wajena.
To kowane mutum akwai gaibiyar Ubangiji da ya sanar, gaibin ɗabaka ɗabaka ce, kowane akwai inda aka sanar da shi. Akwai wacce baka isa ka je ba don kai ne ba annabi ba ne, ta annabawa ce. Akwai wacce kuma ko kai annabi, mutane suna cewa kaza kaza cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce annabi ya san gaibu, sai mutum ya ce annabi bai san gaibu ba, sai ya shiru. A Shehu Shaida rubuce na faɗa a wannan ƙa'idar, yana cewa idan mutum ya ce annabi bai san gaibu ba, ya shiru bai, amma akwai gaibun da Allah ya sanar da shi wacce ko bai sanar da wani sa ba. Mun gane ko? Tunda ya baka labarin yau ɗin nan, manzon Allah ya baka labarin abin da zai faru shekara dubbai masu zuwa. Mun gane ko?
Na'am.
To saboda haka hatta mumini ma annabi su ba zan taba ce masu har abada Allah ba zai ba su alkhairi ba. Za a idan ku ce masu Allah ba zai ba su alkhairi ba har abada, saboda mai Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Zalimai in jingina mutum abin da ba tare da shi, ko kuma in kore bar abin da Allah bai kore masa ba. Na'am.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثر
Na'am. Kiran conference, sai a kira round table, a zo a zauna, a sa annabi Nuhu a gaba da manyan gari. To yanzu dai Nuhu, jayayya taka ta yi yawa. Qalu, sai suka ce, ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana, hakika kayi kusuma da mu, kayi jayayya da mu, tsananta ba. Idan mun ce kaza ka ce kaza, ga abin da kawai muka ce kai, ka kore su ka dawo mu haɗa kai da kai. Ta za a yi kamar mu je mu zauna cikin talakawa masu wari, masu datti a rigunansu, kamar alhaji wane, kamar honorable wane, kamar wane wane? Ka gwatsa da talakawan, ka zo mu haɗa kai kawai mu ci karamu ba buga kaki. In mun guto maka ta can, ka biyo mana ta nan. Kar jadalta na, kana jayayya da mu fa, kai jayayya da mu. Fa ka sarta jidalana, ka yawaita jayayya fa da mu. To kawai abin da muke so da kai, ayi tawari. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da abin da kake mana alƙawarin cewa Allah ka ya tanade shi na azaba, in dai kai kana da gaskiya cikin abin da ka faɗa. Kawai azabar ta zo, kullum ka dame mu, fa ya kuza kun azabun alim, fa ya kuza kun azabun alim. Fatina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake taimana ƙaryar barazanar cewa akwai na azaba, in dai da gaske kake duhu, ka zo da shi.
Allah.
Ma antum bi mu'jizi ni wanda yake cike da fasaha ya ce, inna ma ya'tikum bihi Allah, ai ku sani wanda zai zo muku da azabar ai ba ni ba ne ba. Yace Allahu da zai iya kama ku duk inda kuka shiga, ba za ku iya kuɓutar da kanku daga azabar tasa ba. Duk lungu, duk sako, Allah zai kama ku in ya so. Don Allah ku bari ku zo ku yi imani da shi kawai. Na'am.
ولا
To a nan salakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Ya la yanfa'u an ansalakum, idan na so in yi muku nasiha, in nuna muku girman Allah. Mun gane ko? In aradtu, in na so, an ansahu lakum, ina in yi nasiha gare ku. In aradu ansalakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum. Ku sani cewa Allah da nake kiran ku ku bauta mar, da kuke cewa in zo, wato azabar da nake muku alƙawarin ta zo, in yuridu an yughwiyakum, idan ya so ya halakar da ku, to huwa rabbukum, shine dai Ubangijinku. Ko ba ku yarda shine Ubangijinku ba, to dai shine Ubangijinku.
La ilaha illa.
Nuhu dai ba gudu ba ta da baya.
Allahu akbar.
Eh, mun gane ko?
Na'am.
Nasiha ta ba ta muku amfani, ba ta muku amfani idan na yi ƙoƙarin in nasihantar da ku. To ku sani dai shi Allahn da nake kiran ku ku bauta mar, in kana Allah yuridu an yughwiyakum, idan Allah ya so ya halakar da ku, to huwa rabbukum, ba mai cewa dan me, dan shi yayi kayansa. Kamar mutum ne ya kera tukwanansa a magina, bayan ya gama kera ya zo ya bubbuge kayansa, wa zai ce dan me ka fasa? Eh, ko mutum ya zo ya kera bulonsa mai kyau, sai kuma ya ce bai mun ba, ya rushe, wa zai ce bar don me? Mai gina gida ma idan ya gina gida sai plan ya yi nisa, ya ce a rushe mun nan, a ɗaga mun nan, a rushe nan, plan ɗin bai mun ba. Ko ya ce kwanan nan ga wani gida can a kan kwanan can, bene ne, abin da ya rage kawai a fenti a shiga. Mai shi da ya kare makallo ce baya so, ya mai da shi flat. Benen hawa biyu ne ko malam? Hawa biyu ne, amma ka mai da shi fili, kuma aka sake gino wani, kuma yanzu har an kai, saboda yana da iko da kayansa. Wa zai ce mar don me? Babu. Filinsa, Bulansa, rodinsa, kuɗinsa, kuma ya gina, kuma ya ce ya fasa, ya rushe, kuma ya gina wani. To mallakar da Allah yake da mu ta wuce yadda kai kake da mallaka. Ajiyar kuɗi kawai aka bari akawun ɗin, kamar ka duba yanzu kuɗi in rabo ya gito, wasu lambobin suka ratso ta akawun ɗinka, sai a ce kai kake da iko da su. Kewaya kawai suke lambobin daga wajen ka tura wani, shi ma wani daga can ya tura wani, shi ma wani ya turo wajen ka. Lambobin suna ta kewayawa, suna ta ba fa mai su, a iska suke yawo. Sai da lokacin da mulkin turawa ya zo hannunka, sai ka tura yadda kake so. Lambobin nan na banki sai ka tura su inda ka ga dama, saboda mai kana da iko da wannan lambobin. Allah sa da su gito ta wajen mu masu da yawa.
Allah ya saka.
Mun gane ko?
Na'am.
Da rabo ya zaga, sai wani ya turo lambobin da yawa su faɗo akawun ɗinka, kai ma kuma ka tura akawun ɗin wani. Haka suke ta kewayawa, saboda an baka iko da su. To Allah shine ubangijinku, idan ya so halakar da ku, ba mai ce mar don me, ba mai cewa don me.
Gaskiya.
Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi wato duka za a mai da ku, makomar ku take.
Allah.
Na'am.
أم يقولون افتريه، قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Am yaquluna iftara, qul in iftaraytuhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Anan annabi yana magana da mutanansa, wato mutanen Makka, ko kuma kuna cewa iftarahu, cewa shine ya kirkire shi, ko kuma annabi Nuhu yana magana da mutanensa, suna cewa ku rabu da shi, iftarahu, shi ya kirkiri wannan wato sakonnin da yake gaya mana. Ko kuma mutanen Makka su ma suna gaya wa annabi irin wannan, suna cewa iftarahu, annabi shi ya kirkiri alqur'ani, ba wani wanda ya saukar masa da shi. To ya Rasulullah, ka yi haƙuri, ka dai ji abin da aka gaya wa Nuhu. To qul in iftaraituhu, ka ce masu in iftaraituhu, idan ni na kirkiri wannan alƙur'anin da nake cewa sako ne na Allah, ko kuma Nuhu ka gaya masu in ni na kirkiri wannan maganganun da nake cewa Allah ne ya aiko ni, fa alayya ijrami, laifi da na kirkire yana kaina, in dai hannu na kirkiro, laifin zunubin kirkiran yana kaina. Da ku kuma kuke cewa ni nake kirkirowa, wa ana bari'un mimma tujrimun, ni kuma na kuɓuta, ni kubutacce ne daga shafuwan laifin abin da kuke girba na laifinku na cewa ni na kirkiro. Sharrin da kuke mun kuke cewa ni na kirkiro, to wannan zunubin da kuke ɗaukawa kanku na cewa ni na kirkiro alƙur'ani, ko kuma ni na kirkiro wannan sako na ce in muku wa'azi da shi, to ni fa na kuɓuta daga laifin. Laifin ku na kanku na yi mun ƙarya, ni kuma in dai hannu na kirkiro, laifi na kirkire yana kaina. To a nan annabi Nuhu tattaunawa ta kai tattaunawa, an ɗauki shekara 950, notice ya zo. Allah yana gaya wa Nuhu mutanen kafa ba za su yi ba. Shi kuma kullum saboda tausayin manzanni da al'umma sai suke Allah a dai ƙara barin mu ƙara kiransu ko za su tsira, saboda su manzanni sun fi kowa sanin girman azaban Allah, yasa ba sa so su ga wani ya halaka. Annabawa ba sa so su ga an halaka. Allah zai ce ka bar su ba za su yi ce a bari dai Allah ya dan ƙara kwankwasawa ko za su ƙara imani. To a nan an shekarar 950 cicif, annabi Nuhu ya ga abubuwa na tozarci, na wulakanci, a tura tsagerun gari da duka da jifa da dukkan abubuwa na kaskanci, babu abin da annabi Nuhu bai gani ba. Idan tsoho ya tsufa, wasiyar da yake wa ‘ya'yansa sai ya masu wasiya da cewa kun ga mutumin da muke ta fama da shi tun kafin mu haife ku, tsohon can, to kar ku yarda da shi, mu ma ba mu yarda da abin da yake faɗa ba. Idan ya mutu haka ‘ya'yan za su tashi su ma su tsufa su mutu su bar jikoki, shi Allah ya mar tsawon rai. Wannan su mutu akan kafirci, in sun zo mutuwa su yi wasiya da cewa a tsari annabi Nuhu. Su ma ƴaƴan in sun taso in sun tsufa su yi wa ƴaƴansu wasiya cewa kar su yarda da Nuhu, su tsari annabi Nuhu. Tsageru su dake shi, su jefe shi, a ƙona gidansa, a rusa mar duk abin da yake da shi. Talakawa mabiyansa ba a bari sun shakata ba. Sai da aka shekara 950.
To sai Allah ya bashi labarin halin da ake ciki. Ja wannan ayar mu ji me Allah ya ce.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Wa uhiya ila nuhi annahu lan nu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Allah ya ce sai aka yi wahayi ga annabi Nuhu lokacin da jayayya ta kai jayayya, abubuwa so kai makura, sai Allah ce ba dai a yanke wa Nuhu wahalan nan. Wa uhiya ila nuhin, sai aka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu. Me aka yi masa wahayi shine cewa innahu lan nu'mina min qaumiko, ba wanda za su ƙara yin imani, lan har abada, lan nu'mina min qaumika illa man qad amana.
illa man qad
A gaba dai Nuhu har abada jama'ar ka ba wanda zai ƙara yin imani sai dai wanda suka yi imani a baya. Wannan 'yan mutane ƙasa da 50 ɗin nan, su dai a cikin shekara 950 ɗin nan kun fara kiransu har zuwa yau, abin da suka yi ta aikata maka suke ta yi na wulaƙanci, karke bakin ciki, ni na turo ka. Mun gane ku?
Na'am.
Shikenan Allah ya faɗa wa annabi Nuhu cewa al'umma sa ba za su ƙara yin imani ba, abin da suka yi na baya wanda suka yi imani su kaɗai suka yi imani. To a nan Allah subhanahu wataala zai nema wa annabi Nuhu mafita, zai ba shi shawarar abin da zai faru, sai ce da shi wa yasna'ul fulk.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
واصنع الفلك. Alladhina zalamu innahum mughraqun. Allah sai ce wa annabi Nuhu to yanzu abin da za a yi, za a fara shirye-shiryen tafi da su a kawo wasu. Wasna'il fulk bi a'yunina, wato kai ko ka kera jirgin ruwa da kulawar mu, wa wahayina, da umarnin mu. Wato Allah shine zai koya masa yadda za a kera jirgin ruwa a wanda za a yi shirin tsirar da muminai a halakar da kafirai. Yace kuma aka kafa wa Nuhu sharadi, wala tukhatibni fil ladina zalamu, kar ka ce mun komai, kar ka tanka min cikin duk abin da na aikata wa azaliman nan, kar ka ce min don me, innahum mughraqun, sanan cewa su za a halakar da su ne, kawai dai a ka kera jirgin ruwa. Kuma Allah ya ce shi zai koya masa yadda zai kafin tarin din.
Allah.
To a nan Allah sai ya fara umarta annabi Nuhu cewa ya shuka itacen katako. Shi ne annabi Nuhu ya je daddasa tumba, manya-manyan itatuwan nan wanda suke yin katako, aka ce ka shuka su tsawon shekara 40. Annabi Nuhu ya je sare lambu, aka dasa itatuwa suka fito, ana ba su ruwa. Kaga an daina wa'azi daga ranar, magana wa'azi ta kare, sai aka koma alamar izgili. To kai Nuhu tun farko da ma gonar ka kama da ai yafi maka, yanzu ba ga ka zauna lafiya ba, ka huta da duka, ka huta da zagi, da kuma gefe kana noman itacen ka. Shi dai ba abin da yake yi sai cika umarnin Ubangiji, sai ibada su da shi da yan talakawan nan. Aka shuka itacen katako, aka yi ta bashi ruwa, ya kama ya fito tsawon shekara 40. To ga itatuwa nan sun girma, gashi an zo lokacin yankar itatuwan da yadda za a kera jirgin. Insha Allah gobe za mu kwana a nan, gobe za mu ga yadda aka kera jirgin da yadda kuma aka tuka jirgin, da suwa jirgin ya ɗauka, da ya aka yi jirgin ya tafi, da kuma ya aka yi jirgin ya tsaya, da kuma bayan jirgin ya tsaya da wa da waye imani, suwa kuma aka halakar. Allah ya ba mu lafiya.
Amin malam.
Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Amin.
Insha Allah. Amin.
Allah ya biya.
Amin.
Allah ya biya ya shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin.
Alaikum salam. Amin.
Ana akwai ba da Allah da ta duba saƙon barin addu'a. Ana neman addu'a wani mahaifinsa baya jin daɗi.
Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. Mu ma Allah ƙara mana lafiya.
Shi kaɗai ne.
Sakon da baki ta turo?
Sai da baki ne.
Sai Allah ya ba shi lafiya.
Amin malam.
Allah mu ma ya ba mu lafiya duka.
Amin, Amin.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka yarda da mu.
Allah ka yarda da ayyukanmu.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka sa muna cikin bayanka wanda kake son su.
Amin.
Allah ka sa muna cikin bayanka wanda kake wa rahma.
Amin.
Allah ka sa muna cikin bayanka wanda kake wa gafara.
Amin.
Allah ka sa muna cikin bayanka wanda ka ɗauke wa azaba.
Amin.
Allah ka sa muna cikin bayanka wanda ka ɗauke wa bala'in duniya da lahira.
Amin.
Allah ka sa muna cikin bayanka wanda kai alƙawarin raba su da talauci tun daga duniya har lahira.
Amin.
Allah ka sa muna cikin bayinka wanda kai masu alƙawarin biyayyarka da yaddarka.
Amin.
Allah ka yi mana albarka cikin abin da ka bamu.
Amin.
‘'Ya'yayenmu, dukiyoyinmu, ‘'yan uwanmu, abokananmu, surukanmu, maƙotanmu, masoyanmu, da dukkan almajiranmu da malumanmu.